Julaibibu ɗin nan wani mutum ne mai wani tarihi. Irin mutanen nan ne wanda galibi mutane suna ganin an yi su kyau. Irin wanda mutane ke cewa mutum ne mai muni. Mutum ne wanda a ɓangaren halitta ba wani mutum ba ne wanda za a gan shi wani gayu, wani kaza, wani kaza. An fahimta? Duk da musulunci ba a cewa mutum yana da muni, saboda halittar Allah ba mai muni. Yawa, sai dai ka ce an yi wani kyau. To wannan ya samu har ya zamanto ko aure ba mai son bashi. Duk yarinya da za ce ya ga Julai, ta ce ka idan Allah a daidai wani. Shi yasa wata rana, kamar yadda ke cikin Musnad Imam Ahmad, annabi yana hira da shi. Ya ce mai Julai biyu zan maka aure. Ya ce ma annabi idan tajidu bi kasidan. Ya ce wannan kasuwar ta ba za ta ci ba. Dan kowa zai guje ni. Sai annabi ya ce lakinnaka inda Allah lasta bi kasidin. In a wajen mutane ba su ganin ka da kima, kai a wajen Allah babban mutum ne. Ma'ana mutum ne mai daraja a wajen Allah, amma kuma in ka kalli halittar shi sai ga mutane babu duk wanda ke son shi. An fahimci wannan? To a ɗabi'ar mutanen Madina, duk wanda yake da bazaura ko yake da wata ƴa, in yana so ya aurar da ita, sai ya zo ya gaya mata. Ran da ana sai wani sahabi ya zo, bayan ya zo sai annabi yake ce mai zan nemi aure a gidanka. Ya ce annabi kai da kanka? Ya ce eh, za mu nemi aure a gidanka. Ya ji daɗi, yana murna, annabi zai nemi aure a gidan. Ya ce amma ba dan kai da nake so ba. Ya ce saboda Julaibi. Ya ce Julaibi ne. Ya ce to sai na yi shawara da wasu. A bar mu shawara. Amma ba maki inda Abubakar ne ko Umar ne, kaga a gaggauce. Annabi ya ce ba da yi, je ke shawara da mahaifiyarta. Shi ma da ya zo ya kira uwar, ya ce mata annabi ne ke neman aure a gidan. Ta ce masha Allah, maraba, ai annabi za a bashi wannan, ai ba sai ki shawara. Ce a'a, ba dan kai shi ba. To wane ne? Ta ce Julabi. Ta ce Julabi? A ina ma da ce wani Umar, wani Usman, wani waye, amma Julabi ɗin nan. Ashe yarinyar tana shi. Lokacin da ta shi wannan magana sai ta hito ta ce ma uwayenta yanzu ku annabi ne zai neman wani abu gare ku sai kun tsaya shawara. Ta ce infa'uni ilai, kawai ku bana ni gare shi. Ita yanzu ba tana kallon Julabi mu kyaukyawa ne ba, wannan take kallo ba, wanda ya shigo cikin lamarin, wanda shine annabi. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran. Mu'mini da Allah ya hukunta wani al'amari ko annabi ya hukunta, to kawai yakan bi. Da haka ta ce wallahi Julabi ba zai tozartar da ni ba, tun da dai annabi ne mai auren shi, shine ya turo. Ta ce kawai ku bayar da shi. Shikenan aka bayar da shi. To shine kuma ana nan aka zo yaƙin Uhud, sai aka kashe shi. Da aka kashe shi a yaƙin Uhud, aka nemi, sai annabi ya ce wa babu? Aka bincika, aka bincika, aka ce an ga kowa. Wa babu? Suka ce kowa mun gani. Sai annabi ya ce to ni ban ga mutumin na, ban ga Julaibi. Shine da ya zo ya ga mutum bakwai yana tsakiyarsu, ya kashe su, daga baya ya mutu shi. Shi ne wannan maganar sau biyu ko ya ce wannan nawa ne, ni ma nashi, wannan tare da ni yake kuma ni ma yana tare da shi. Kuma mutane da ake ɗora kan makara, sai annabi ya ba da hannayen shi biyu masu albarka, sai aka ɗora shi a kai, kuma ya zo ya gina mai kabari, kuma shi ya saka shi a cikin ainihin kabari. Ga wannan shi ne ƙarshen daraja. Da haka inna Allah la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum. Allah ba ruwan shi da jikinka. A kai bakin mutum ne, kai wani ne, wannan dogo ne, a son kowa, Allah ba ruwan shi da halittar ta kai shi yayi ta. Haka ne ko ba haka ba? Da haka abin da Allah yake kallo gare ka, zuciyarka, aikinka. To kuma kun ga wannan budurwa ko wannan macen, abin da ta yi ya kamata ya zama ma uwaye darasi, kuma ya kamata ya zama ma 'yan mata darasi, kuma ya kamata ya zama ma maza darasi. Yanzu wani lokaci za a samu yarinya ce Allah ya jarrabe ta, irin wanda an yi ta kyau, ko tana da wani kasu, gurguwa ce ko makabniya ce ko kaza, amma ga ta da addini da imani da jin tsoron Allah da har da Qur'ani, duk wanda ya rego sai ya koma. In ka ce ustazu ba za ka yi jihadi, ce kai ba za ka yi jihadi ba, kai ba. Sai a yi ta gudu, kowa bai so. To haka su ma ɓangaren mata, sai ga mutum yana da addini, yana da halayya, yana da ɗabi'un ƙwarai. An fahimta? Wani lokaci ma yana da sana'a da abin da yake yi, amma zai ce ina sai mai rafka, haka suke cewa, sai a ce sai mai helix, sai mai rafka, sai mai kaza, sai daidai.
Saboda mutane suna da kwaɗai. To wannan kwaɗayin yasa aka waye gari a yau aurarrakin mu da yawa ba su da albarka. Saboda abu biyu ne suka faru. In ka tattauna da mutane za ka ji waɗannan ababen guda biyu kowa yana kuka da su. Su mata da iyayensu su ce abin da ya sa aure ke yawan mutuwa, maza ƙarya ta musu yawa. Mutum zai zo ya sharara ma yarinya ƙarya. Yana da kaza, yana da kaza, shi ɗan wane ne, yana aiki kaza. Sai bayan aure sai ta ga duk abin da ya gani na ƙarya ce. To amma kun san ƙaryar nan me ya kawo ta? Shine kwaɗan su kuma uwayen da 'yan mata. Ya ganki yana so, in ya zo ya ce miki shi miskini ne, sai ki ce a yi gaba. To tun da ke ma 'yar duniya ce, shi ma sai kullo miki da duniyanci, sai ya sharara miki ƙarya. Da haka ke kuma maganin mai kuɗi ya miki. To kaga wannan duk ba a buƙatar shi. Bai halatta kai mata ƙarya, kamar yadda su ma mata su cire kuɗi. Manzo Allah yake cewa armen da yake kowane aure albarka shine wanda yake sauƙi. Sadaki mai sauƙi. Wannan ya kamata a ce mutane sun duba. Ku duba yanzu yadda mata suke da yawa cikin al'umma. Wallahi ko dukkan mu muka yi mata huɗu sai sun rage. Ga sunan ne masha Allah, Allah ya yi mu al'umma wadda tana da mata da yawa. To kuma matan nan kowace mishi guda take so, ba ta son mai mata kuma. Kuma kowa mai kuɗi take so. To ya al'umma za ta yi haka? Kowa za ta sai mai kuɗi. Kowa za ta sai Alhaji. Kowa ya ce deje, kowa ya ce kaza. To su talakawan ya za a yi da su? Kuma su ma mazan yanzu ba su ‘yan talakawa. Maza da yanzu ba su ‘yan talakawa. Sai ce ‘ya'yan talakawa na matsala ne, in ka ɗauki, in ka aure su, ita nauyi ce kuma uwayenta ma nauyin kai. Shi ma yanzu ɗan aure jari, da haka sai ya bincika sai ya ce ko da wata an sanyanta, an sanyanta haka. Wadda sauran nauyi za ta ɗan rage ma nauyi. ‘Yan aure jari ke, sai ya ce ma'aikaci ya yake so. Da haka idan ya auro ta, in ta ɗauko fekil ko ta ɗauko salar, sai ga da ta ce kuɗin abinci kawai yake bayarwa. Tuwa sai ce ke ina yake da ki? Me yau hana ki? Ba ni kuɗin lalle, sai ta ce a wani kuɗin lalle. To aikin da kike daban, to in haka ne ma bar aikin. Sai ya rufe kowar aikin saboda me? Saboda idan a daina tambayar shi kuɗi. Ko kuma wani shi kuma abin da zai kalla, wannan ubanta mai kuɗi ne. Ko da ya aure ta ne fatan uban ya mutu su ci gado. To sai ce to shi ma haka zai. Duk akwai irin wannan cikin ainihin al'umma. Kai ta kai inda fa an fara tunanin yanzu mazan ne da tsada. Akwai mazan da yanzu in dai kina son su aure ki, to sai kin yi hidima. A da ba su ake sai ma waya ba, yanzu su ke sayan waya. Gamar tana ta hidima, tana ta aiki, tana wahala, sai ka rasa ina take kai kuɗin, samari take ba. To ke kin san da irin wannan tambaɗaɗɗen da tun kuna hira, ke ke sai mai waya, ke ke sai mai tuwa, ke ke sai mai kaza, ran da ya aure ki ba zai san ki buhun shinkafa ba. Kuɗin wuta ma, kuɗin ruwa ma sai kin biya. In ba haka ba kuma auren ya lalace. To wannan shine abin da ya faru game da ainihin Julaibi.